Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, inda Dubai take, ta sake saka sharuɗa masu tsauri ga 'yan Najeriya da ke son shiga ƙasar. Da yiwuwar ba da jimawa ba a ƙara kuɗin lantarki a Najeriya. Ɗan shekaru 28, Stephen Elwangu zai ƙalubalanci shugaba Yoweri Museveni mai shekaru 80 a zaɓen 2026 na ƙasar Uganda. Ga labaran tare da ni Abdullahi Garba Jani. Hukumomi a haɗaɗɗiyar Daular Larabawa sun sake saka sabbin sharuɗa masu tsauri ga 'yan Najeriya da ke son ziyartar birnin Dubai, tare da haramta batun neman bizar wucewa, wato bizar transit, ratsawa ta cikin ƙasar. Wannan mataki da aka ɗauka na zuwa ne a daidai lokacin da ake ganin zirga-zirgar 'yan Najeriya zuwa Dubai na raguwa, musamman ma ganin yadda ƙasar ta kasance cibiyar kasuwanci da kuma yawon buɗe ido ga Najeriya. Jaridar Daily Trust ta ba da labarin cewa ɗaya daga cikin matakan da aka saka shine hana dukkanin wani ɗan Najeriya mai kimanin shekaru 18 zuwa 45 samun bizar yawon shaƙatawa, wato tourist visa, sai dai tare da wani ɗan rakiya. Wannan na zuwa ne kusan shekara guda bayan an ɗage haramcin visa da ita Dubai ɗin ta sanya wa Najeriya na tsawon shekaru 2. Duk da cewa an ɗage takunkumin neman bizar tsakanin Najeriya da United Arab Emirates a bara, hakan bai cire waɗansu sharuɗan da aka kafa ba waɗanda suka hana da yawan 'yan Najeriya samun damar shiga ƙasar. Yanzu kuma 'yan kasuwa da masu yawon shaƙatawa sun bayyana damuwa da sabon matakin, wanda zai ƙara rage damar samun biza, musamman ma ga matasa masu shekaru 18 zuwa 45. Sanata mai wakiltar yankin Kogi ta Tsakiya, Natasha Akpoti Uduaghan, ta gaza cika alkawarin da ta ɗauka na komawa bakin aikinta a Majalisar Dattawan ƙasar a ranar Talata, duk da hukuncin kotu da aka yanke a ranar Juma'a wanda ya soke dakatarwar watanni 6 da aka yi mata. Baya ga hakan, sanatar ta gaza gabatar da takardar neman afuwa a manyan jaridu biyu da kuma shafinta na sada zumunta, kamar yadda kotu ta umarce ta a matsayin ɗaya daga cikin sharuɗan soke dakatarwar. Wannan lamari ya janyo cece-kuce tsakanin 'yan siyasa da masu fashin baƙi kan al'amuran ƙasa a Najeriya. Biyo bayan barazanar da Sanata Natasha Akpoti Uduaghan ta yi na halartar zaman majalisa a ranar Talata, shugabancin majalisar ya bayyana cewa ba za a ɗauki wani mataki a hukumance ba har sai an kammala nazarin cikakken kwafin hukuncin kotu da aka gabatar mashi. Ministan wutar lantarki a Najeriya, Adebayo Adelabu, ya bayyana cewa gwamnatin ƙasar na aiki kan tsarin sauya farashin wutar lantarki zuwa wanda ya dace da haƙiƙanin kuɗin samar da ita, wato cost reflective tariff a turance, domin daƙile ƙaruwar bashin naira tiriliyan 4 da ake bin ɓangaren. Adebayo Adelabu ya bayyana hakan ne yayin taron Mission 300 Stakeholders Engagement da aka gudanar a Abuja, inda ya ce wannan mataki wani ɓangare ne na gyare-gyaren da gwamnati ke shirin aiwatarwa domin farfaɗo da ɓangaren samar da wutar lantarki tare da tabbatar da ɗorewa da kuma iya jawo masu saka hannun jari. A baya-bayan nan ne dai aka ƙara farashin wutar lantarki ga masu amfani da Band A, amma duk da hakan masu amfani da lantarkin sun ci gaba da kokawa kan ƙarancin wutar da kuma ci gaba da biyan kuɗin wutar da suka ce ba su sha ba. Sai dai Minista Adelabu ya ce wannan mataki na ƙara farashin wutar lantarkin ya zama dole domin yana da matuƙar muhimmanci wajen bunƙasar tattalin arziki da kuma ci gaban Najeriya. 'Yan bindiga kusan 30 ne gwamnatin jihar Katsina ta sanar cewa sun baƙunci lahira a wani samame da jami'an tsaro suka gudanar a yankin ƙaramar hukumar Faskari ta jihar. Jami'an tsaron da suka haɗa da na sojojin ƙasa da na sama da 'yan sanda sun gudanar da samamen ne a ƙauyukan Kadisau, Raudama da Sabon Layi da misalin ƙarfe 5 na yammacin Litinin ɗin makon nan. A cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun kwamishinan tsaro na jihar Katsina, Nasiru Mu'azu Ɗan Musa, gwamnatin jihar ta ce bayan samun bayanan sirri kan harin, aka hanzarta kai ɗauki daga Ɗandume da rundunar sojin sama, inda aka yi lugudan wuta a yayin da maharan ke ƙoƙarin tserewa. Sai dai a yayin wannan fafatawa mai zafi an rasa rayukan jami'an tsaro shida. Stephen Elwangu, matashin ɗan siyasa a ƙasar Uganda, ya bayyana aniyarsa ta tsayawa takarar shugaban ƙasa a zaɓen 2026 domin ƙalubalantar shugaba Yoweri Museveni, wanda ya kusan ninka shekarunsa gida uku. Elwangu ya ƙaddamar da wata ƙungiya da ya kafa mai suna People's Leadership Platform a Turance, Inda yake da burin samar da sabuwar gwamnati mai jagoranci ta matasa, mai cike da haɗin kai da kuma tsare-tsaren ayyuka ga al'umma. A cewarsa, shugabancin yanzu na ƙasar ya zama na waɗansu tsiraru kuma baya samarwa talakawa sauƙin rayuwa, sannan siyasar ƙasar ta koma ta gaba-gaba da rarrabuwar kai. Rahoton DW Afirka ya ambato Elwangu ya sha alwashin yaƙi da matsalar rashin aikin yi ga matasa da gyaran fannin kiwon lafiya da ilimi da kuma inganta zaman lafiya a yankuna. Ƙarshen labarin kenan, sai dai kafin mu yi bankwana da ku ga bitar muhimman kanunsu. Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, inda Dubai take, ta sake saka sharuɗa masu tsauri ga 'yan Najeriya da ke son shiga ƙasar. Da yiwuwar ba da jima wannan ba a ƙara kuɗin lantarki a Najeriya, kamar yadda ministan lantarki na ƙasar Adebayo Adelabu ya sanar. Ɗan kimanin shekaru 28, Stephen Elwangu zai ƙalubalanci shugaba Yoweri Museveni mai kimanin shekaru 80 a zaɓen 2026 na ƙasar Uganda. A madadin dukkan waɗanda suka hidima domin ganin labaran sun zo muku a daidai wannan lokaci, ni da na gabatar, Abdullahi Garba Jani, nake cewa mu kasance lafiya.